Kira ne zuwa ga ayi tsayin daka akan addinin Musulunci. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatih. Sai Allah ya ce wala tamutunna illa wa antum muslimun. Annabi yana karanta wannan aya a duk lokacin da zai magana, saboda irin saƙon da wannan aya take ɗauke da shi na riƙo da addini. Kada wata jarrabawa ko wata girgiza ko wani abu ya same ka, ka yi tunanin za ka bar addini, mutuwa ta zo maka. Shi ne sa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake maimaita masa habbansa wannan aya kowane lokaci. Ya ku bayan Allah, idan aka ce istiqama, wato ana nufin lazimtar hanyar Allah madaidaiciya, ka tsaya tsayin daka rayuwarka, kama tun daga ibadarka da mu'amalarka da dukkan wani abu wanda za ka yi, ya zama kana yin sa ne bisa ga tafarkin Allah da manzon Allah. Wannan shine istiqama, da rashin karkacewa ko gwabcewa ɓangaren dama ko hagu. A ka tsaya tsayin daka, tsakiya ake son ka tsaya a bisa ga tafarkin Allah da manzansa. Wannan shine istiqama. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ainihin yi ma manzansa Annabi Muhammad umarni dangane da tsaya tsayin daka akan wannan addini. Allah yake ce ma Annabi: fastaqim kama umirta, ka tsayu tsayin daka kamar yadda muka umarce ka, kada karkace ɓangaren dama ko ɓangaren hagu. A ka tsaya tsayin daka inda muka umarce ka, nan za ka tsaya. A wani wuri kuma Allah yake cewa fastaqimu. Bayan Allah ya umarci Annabi Muhammad, kuma al'umma Annabi Muhammad sai Allah ya umarce ku. Don karkace a Annabi ne kawai aka ce ya tsayu, kai ba da kai ba. To sai Allah ya ce fastaqimu ilaihi, ku tsayu zuwa ga Allah, bi ma'ana ku tsayu akan hanyar Allah. Wastaghfiruhu, kuma ku nemi gafara abin da ke bijirowa na laifuka waɗanda ba ku sani. Allah Maɗaukakin sarki a wani duk kuma yake ba mu labari dangane da natija da matsayi da Allah ya wa masu istiqama, irin matsayi da Allah ya musu. Allah ya cire tsoro, ya cire fargaba gobe a gare su gobe alƙiyama. Allah yake cewa innal ladina qalu rabbuna Allah, lalle wa'annan da suka ce Ubangijinmu shine Allah, shi kadai za mu bauta ma, shi kadai za mu nemi taimakonsa, shi kadai za mu nemi agajinsa, shi kadai za mu nemi tsarinsa, dukkan wani nau'i na bauta shi kadai za mu bauta ma, mun yadda da wannan. Suka faɗi wannan, sun mastaqamu, sannan suka tsayu akan abin da suka faɗa. Sai Allah ya ce fala khawfun alaihim, gobe alƙiyama babu tsoro gare su. Duk irin tashin hankali da firgici da Allah ya ba mu labari gobe alƙiyama, to Allah zai cire wannan tsoron da firgicin daga wa'annan bayan Allah da suka tsayi tsayin daka, suka riƙe wannan addini na Allah. Allah ya ce wala hum yahzanun, babu tsoro gare su kuma ba sa bakin ciki. Duk wani bakin ciki da za a fuskanta gobe alƙiyama, to Allah zai cire musu bakin ciki, zai ba su kwanciyar hankali, zai ba su ainihin natsuwa gobe alƙiyama. Allah madaukakin sarki kuma a wani wuri yake ƙara mana bayani dangane da matsayin dai su nan da suka riƙe addinin Allah, suka tsaya tsayin daka, babu wani abin da yasa suka juya suka ba da baya. Allah yake ba mu labarin matsayin su tun daga nan duniya har gobe lahira. Allah yake cewa innal ladina qalu rabbuna Allah, lalle wa'annan da suka ce ubangijin mu Allah, sun mastaqamu, sannan suka tsayu. Allah ce tatanazzalu alaihimul mala'ika, mala'iku suna saukowa a gare su a lokacin ɗaukar rayukansu. A lokacin da mala'iku suka kusanto su, suka sauka wurinsu, suna cewa la khawfun, la takhafu, kar ku ji tsoro, wala tahzanu, kar ku yi bakin ciki. Dama Allah ya ce mu gaya muku, an cire muku tsoro, an cire muku bakin ciki, ba ku bakin ciki a nan duniya, kuma ba za ku bakin ciki gobe alkiyama ba. Ba za ku ji tsoro nan duniya ba, kuma gobe alkiyama ba za ku ji tsoro ba. Allah zai cire tsoro, kuma tun daga nan duniya za a yi musu albishir saboda riƙonsu da addinin Allah. Allah ya ce wa abshiru bil.